Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Zahara, a yau Asabar Isra'ila ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a zirin Gaza a daidai lokacin da wani ministan yaƙi na ƙasar yake neman aiwatar da barazanarsa na yin murabus daga gwamnati. A yau Asabar rundunar tsaron sararin samaniyar Ukraine ta ce ta kakkaɓo jiragen yaƙin saman Rasha marasa matuka guda tara a cikin 13 da aka harba su a yankuna huɗu na ƙasar. Kana shugaban Faransa Emmanuel Macron yana shirin amsan bakoncin shugaban Amurka Joe Biden a bikin cika shekaru 80 na harin da rundunar ƙawance ta kai a arewacin Faransa a yaƙin duniya na biyu.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanninmu, a jamhuriyar Nijar an yi bikin ƙaddamar da ayyukan kwashe sojojin Amurka a hukumance a yammacin jiya Juma'a a filin jiragen sojan sama da ke birnin Yamai.
The Department of Defense of the United States of America and the Ministry of National Defense of the Republic of Niger announced today, 7 June 2024, the official beginning of the withdrawal of U.S. military personnel and equipment from Niger.
Haka kuma idan muka koma Najeriya, wasu 'yan ƙasar sun yi kira ga gwamnati da ta dawo daga rakiyar manufofin da ta bullo da su na bunƙasa tattalin arziki a cikin shekara guda da ta yi, saboda yadda ƙasar ke fama da matsalar tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru da dama. Muna tafe da ƙarin bayani. Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafe da shirin A Dawo Lafiya tare da Baba Yakubu Makeri. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko. A yau Asabar Isra'ila ta matsa kaimi wajen kai hare-hare a zirin Gaza a daidai lokacin da wani ministan yaƙin ƙasar yake neman aiwatar da barazanarsa na yin murabus daga gwamnatin da ke fuskantar matsin lamba akan yadda take gudanar da ayyukan sojinta. An kai hare-hare a sassa daban-daban na zirin Gaza, kuma bisa ga dukkan alamu an mayar da hankali ne a tsakiyar yankin Falasɗinu, kamar yadda shaidu da 'yan jaridar AFP suka rawaito. An ci gaba da kai munanan hare-hare duk da bin diddigi da Isra'ilan ke yi bayan da jiragen yaƙin ta suka kai wani hari a ranar Alhamis akan wata makarantar da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda wani asibitin Gaza ya ce an kashe mutane 37. Rundunar sojin Isra'ila ta amince da kai harin a sansanin 'yan gudun hijira na Nusrat, inda ta ce ta kai hari kan sansanin ƙungiyar gwagwarmayar Islama ta Falasɗinu ta Hamas tare da kashe 'yan ta'adda 17. Hamas da ke mulkin Gaza tun shekarar 2007 ta zargi sojojin da bayar da bayanan ƙarya. Ƙungiyar ta ce mutane uku da Isra'ila ta lissafa a cikin matattu na nan raye. Hukumar UNRWA ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijiran Falasɗinu da take gudanar da makarantar ta yi Allah wadai da farmakin na Isra'ila akan wani wuri da ta ce yana ɗauke da 'yan gudun hijira 6,000. A yau Asabar rundunar tsaron sararin samaniyar Ukraine ta sanar da cewa ta kakkaɓo jiragen saman yaƙin Rasha marasa matuƙa guda tara a cikin 13 da aka harba su a yankuna huɗu na ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa an harbo jiragen yaƙin shaidar da Iran ta kera a yankin tsakiyar Poltava da kudu maso gabashin Zaporizhzhia da Dnipropetrovsk da kuma yankin Kharkiv da ke arewa maso gabas. An harba makami mai linzami guda ɗaya samfurin X-59 na Rasha da aka harba daga yankin Kursk na Rasha. Gwamnan yankin Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, ya ce hari da jirgi mara matukin ya kai a cikin dare ya lalata gine-ginen kasuwanci da na zaman jama'a da kuma layin wutar lantarki. Kawo yanzu dai ba a bayyana irin barnan da aka yi a wasu yankunan ba. A halin da ake ce kuma, dakarun tsaron saman Rasha sun lalata jirgin Ukraine guda uku a yau Asabar a garin Mozdok na jamhuriyar Ossetia Alania na Rasha, in ji shugaban yankin Sergei Menyailo. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Da ɗumi sa a bikin cika shekaru 80 na harin da rundunar ƙawance ta kai a arewacin Faransa a yaƙin duniya na biyu, wadda ake kira D-Day, shugaban Faransa Emmanuel Macron zai karɓi bakoncin shugaban Amurka Joe Biden a yau Asabar don ziyarar aiki mai cike da nuna isa da fareti da tattaunawa kan kasuwanci da batun Isra'ila da Ukraine. Shugabannin biyu masu alaka kud da kud, duk da tankiyar da ta shiga tsakanin su a baya game da harkar jirgin ruwan yaƙin Australia, Za su haɗu a wani bikin marhaba da junansu tare da matansu a shahararren zauren taro na Arc de Triomphe da kuma fareti kafin shiga tattaunawa akan manufofinsu, daga bisani su shiga liyafar cin abinci. Biden ya karɓi bakoncin Macron a fadar White House a shekarar 2022. "Faransa da daɗiyar ƙawarmu ce kuma ɗaya daga cikin manyan abokanmu. Kuma wannan zai zama lokaci mai muhimmanci don tabbatar da wannan ƙawance da kuma sa ido ga makoma da duba abin da ya kamata mu cimma tare." Mai ba da shawara kan harkokin tsaro a Amurka Jake Sullivan yana shaidawa manema labarai tun farkon wannan mako.
To madalla, an jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu fara da Jamhuriyar Nijar, inda aka yi bikin ƙaddamar da ayyukan kwashe sojojin Amurka a hukumance a yammacin jiya Juma'a a filin jirgin sojin sama da ke birnin Yamai. Tsarin jadawalin da tawagar jami'an Pentagon ta cimma matsaya a kansa tare da jami'an ma'aikatar tsaron Nijar a ranar 19 ga watan Mayun da ya gabata, inda suka ƙayyade cewa za a ci gaba da ayyukan kwashe dakarun na Amurka har zuwa 15 ga watan Satumban shekarar 2024. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
The Department of Defense of the United States of America and the Ministry of National Defense of the Republic of Niger announced today, 7 June 2024, the official beginning of the withdrawal of U.S. military personnel and equipment from Niger.
Da wannan jawabi na jami'in ma'aikatar Pentagon Janar Kenneth Ekman a yayin kware-kwaren bikin da aka shirya a filin jirgin sojan saman Baz Sa'an da aka fi sani da sunan Eskadiri da ke matsayin sansanin da ƙasashe a mannan Nijar suka girke wani ɓangare na kayan ayyukan dakarunsu ne aka kaddamar da ayyukan ficewar sojan Amurka daga Nijar.
Indeed, since the signing of the agreement on the withdrawal of U.S. troops on May 19, 2024, more than 269 U.S. personnel out of 946 and several tons of equipment have departed Niger. Thus, the flight of a C-17 Globemaster III of the American Air Forces, which landed on this day, 7 June 2024, at Air Base 101 in Niamey, marks the beginning
Bayan da a ranar 16 ga watan Maris ɗin 2024 hukumomin mulkin sojan ƙasar suka ba da sanarwar yanke hulɗar soja da Amurka, sakamakon abin da suka kira rashin halaccin yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka rattaba hannu kanta a shekarar 2012 da nufin ƙarfafa matakan yaƙi da ta'addanci.
of a series of flights of large aircraft for the withdrawal of personnel and equipment in accordance with the agreement of May 19, 2024.
A ranar 19 ga watan Mayun 2024 ne Amurka da Nijar suka amince wa tsarin jadawalin kwashe dakaru 1,000 da 'yanka da Amurkar ta girke a wannan ƙasa, kuma komai yana gudana kamar yadda aka tsayar. Colonel Major Maman Sani Kyau shine babban kwamandan rundunar sojan ƙasa.
Plus de 269 éléments sur 946 et plusieurs tonnes de matériel ont déjà quitté le Niger.
Ya ce daga 19 ga watan Mayu dakaru 269 aka kwashe daga cikin 946 da ton-ton na kayan aikin da ake shirin ficewa da su daga Nijar.
Depuis la signature de l'accord sur le retrait des troupes américaines le 19 mai 2024, ainsi, ce vol du 7 juin du C-130 Globemaster 3 de l'armée de l'air américaine depuis la base 101 de Niamey marque le début d'une série de plusieurs rotations de gros porteurs pour le rabattement du personnel et du matériel conformément à l'accord du 19 mai 2024.
Saboda haka a wannan karan jirgin sojan Amurka samfarin C-17 Global Master 3 zai daga da wani rukuni na waɗannan dakaru. Domin gudanar da waɗannan ayyuka cikin sauƙi da fahimta, an kafa wani kwamitin haɗin gwiwa wanne ya bullo da tsarin da za a tafiyar da lamuran da suka shafi sha'anin ba da izinin safka da tashin jirage da ratsa sararin samaniya, da yadda ya kamata ayarin motocin sojojin Amurka su tashi daga Walam da Difa zuwa Yamai da Agades.
Afin de permettre un retrait en bon ordre et en toute sécurité, un renfort en personnel logisticien américain est prévu pour appuyer l'équipe logistique.
Dangance da abubuwan da aka tsayar a yarjejeniyar 19 ga watan Mayun 2024, ɓangarorin sun yi na'am da buƙatar ɗauki daga wasu ƙwararrun sojojin Amurka da za su yi aikin tattara kayayyaki a sansanin sojan sama na 101 da ke Yamai da sansani na 201 da ke yankin Agades. Kafin ranar 15 ga watan Satumban da ke tafa ne ya kamata sojojin Amurka su kammala ficewa kwata-kwata daga Nijar, kamar yadda hukumomi suka nuna buƙata. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Sulaiman Mumuni Barma. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma a iya zuwa shafukanmu na yanar sadarwa a Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
Masu zaɓe a Slovakia da Italiya da sauran ƙasashen Tarayyar Turai suna kaɗa ƙuri'a a yau Asabar, rana ta uku na zaɓen 'yan majalisar dokokin Turai, inda jam'iyyu masu ra'ayin demokuraɗiyya da masu ra'ayin riƙau suke neman samun galaba a cikin mambobi 27 na ƙungiyar. A ƙasar Slovakia, batun yunƙurin kashe firaministan ƙasar Robert Fico mai ra'ayin riƙau a ranar 15 ga watan Mayu shine ya mamaye zaɓen da ake yi, lamarin da ya jefa al'ummar ƙasar mai yawan mutane miliyan 5.400 ta da hankali a duk faɗin Turai. Masu sharhi sun ce harin na iya ƙarawa babban abokin ƙawance ga gwamnatin haɗaka ta jam'iyyar Smer Direction mai bin tafarkin demokuraɗiyya damar lashe zaɓen. Fico, wanda ya hau karagar mulki a kakar da ta gabata bayan da ya yi yaƙin neman zaɓe a kan wani dandalin goyon bayan Rasha da ƙin Amurka, yana murmurewa daga raunuka da dama bayan harbin da aka yi masa a cikinsa yayin da yake gaisawa da magoya bayansa a garin Handlova. Ya murmure ne a lokacin da zai yi jawabi ga al'umman ƙasar a wani faifan bidiyo da aka naɗa, wanda shine bayaninsa na farko a bainar jama'a tun bayan harin, 'yan sa'o'i kalilan kafin a fara lokacin kawaici na zaɓen ranar Laraba. Ko da yake Fico bai yi magana kai tsaye game da zaɓen ba, ya caccaki Tarayyar Turai, yana mai nuni da cewa an kai masa hari ne saboda ra'ayinsa da ya bambanta da na Turan. A ƙarshe, a ranar Juma'a wata kotun ƙasar Zambia ta yanke wa 'yan ƙasar China 22 hukuncin zaman gidan yari na lokaci mai tsawo bisa laifukan kutsen yanar gizo da kuma damfara da yaudara ta yanar gizo da ke auna 'yan ƙasar Zambia da wasu mutane daga Singapore da Peru da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ita dai kotun majistira ta Lusaka, babban birnin ƙasar, ta yanke wa mutane hukuncin zaman gidan kaso daga shekara 7 zuwa 11. Kotun ta kuma ci su tara tsakanin dala 1,500 zuwa dala 3,000 bayan da suka amince da aikata laifuka masu alaƙa da yaudara ta kwamfuta da kuma aiki da yanar gizo ba bisa ƙa'ida ba a ranar Laraba. An yanke wa wani ɗan ƙasar Kamaru irin wannan hukunci bisa aikata wannan laifi. Waɗannan mutanen suna cikin mutane 77 da galibinsu 'yan ƙasar Zambiya ne, wanda aka kama su a cikin watan Afrilu akan abin da aka kwatanta da gawurtattun 'yan damfarar yanar gizo.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Najeriya dai tana fama da matsalar tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru da dama, abin da ya haifar da kunci, wahala da damuwa tsakanin 'yan ƙasar. Wasu 'yan Najeriya dai suna yin kira ga gwamnati da ta dawo da rakiyar manufofin da ta bullo da su na bunƙasa tattalin arziki a cikin shekara guda da ta yi. Sai dai shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi biris da su, inda ya dage cewa manufofin za su kai Najeriya ga gaci. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kamar haka ne lamarin ya soma a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, sa'ad da aka rantsar da Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasa na 16 a ƙasar da ta fi kowace yawan jama'a a nahiyar Afirka. A ƙarƙashin yaƙin neman zaɓensa mai taken "Kyautata Fata", shugaban da ake yi wa laƙabi da jigon siyasar Legas ya yi alkawarin bunƙasa tattalin arziki, tsaro, samar da ayyukan yi da wadatar abinci da kuma shugabanci da zai tafi tare da kowa. To amma bayan shekara ɗaya, 'yan Najeriya da dama da suka zaɓe shi, kamar ɗan kasuwa Jole Ginikanwa, suna cewa sam tsarin sa bai yi ba.
Muna cikin ukuba, kamata ya yi Tinubu ya yi wani abu a kai. Akalla dai shi mutum ne ɗan adam. Shi ne ke shugabancin ƙasar nan. Bai zo don wargaza ƙasar nan ba, sai dai don kula da mu. Muna shan wahala, yara sai kuka suke yi, manya ma suna ta kuka.
Shugaba Tinubu ya fito da tsare-tsare masu cike da cece kuce, ciki har da soke biyan tallafin man fetur da aka daɗe ana yi, tare da karya darajar naira akan kuɗaɗen sauran ƙasashen duniya jim kaɗan bayan kama aiki. Farashin kayan abinci da sufuri ya yi tashin goron zabi, lamarin da ya haifar da mummunan tsadar farashin kayayyaki na kashi 34 cikin 100 a shekara.
Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin magance matsalar ta tashin farashin kayayyaki da kuma magance matsalolin tattalin arziki. A wannan makon shugaban ƙasar ya ba da sanarwar jigilar mutane kyauta na tsawon watanni 6 a lokacin da ya kaddamar da buɗe sabon layin zirga-zirgar jirgin ƙasa na cikin birnin Abuja a yayin bikin cikarsa shekara ɗaya akan mulki. Shugaban ya kuma sanar da kaddamar da ayyuka da dama na samar da ci gaba.